Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Ko kun san a garin nan an samu wata yarinya da san irin wannan abin ya faru? Da san irin wannan abin, kuna da mantuwa ne, amma wasu kuna san sun tuna. A department na English ana tura musu saƙonni, sai wani ya tura wani hadisi na manzan Allah. Tun a cikin group ɗin nan ba arna ne kawai ba, har da musulmi. Saboda haka ya tura saƙon hadisinsa na annabinsa. Me yana ki a ciki? Ba kya so, kar ki ce komai, ki tsallake ki wuce, ki tafi kan abin da ya shafi bokon ki. Sai ta yi rubutu, ita rubutu ta yi ba boys ba. Ina nan da kofin takardar, kuma ina jiran duk wanda zai zo ya tambaye ni akan wannan maganar, kowane ne shi, kowane ne shi. Ta yi rubutu ta zazzagi manzan Allah, ta yi blackmailing Annabi Muhammad. Nan muka zo muka yi huɗuba a kanta. Abin takaici da mamaki, wanda gabar da zan higa kenan, kusan ita ne ta ƙarshe ta huɗuba ta. Bayan da ne magana akan wannan matsala, wanda alhamdulillahi ba alfahari ba, duk garin nan babu wanda ya fito ya yi inkarin abin da wannan yarinyar ta yi. Akwai ma wanda da aka je aka same su suka nuna cewa su fa suna tsoron in sun yi magana za su samu matsala. Amma ku malam dama kun saba. Na ce masha Allahu tabarakallahu, in dai akan addinin Allah ne da Annabi Muhammadu, wallahi ka kira mu, mun saba. Akwai wanda da bakin sa ya gaya mun haka. Muka zo muka yi magana a nan. Wannan huɗu ba ta jawo dalilin da yasa aka je aka kama wannan yarinya. Aƙalla hukuncin da aka yi mata, an disqualifying nata, ba za ta ƙara karatu a wata jami'a daga cikin jami'o'in Najeriya ba. Gudunmawa ba. Daga yau za ta ƙara taɓa manzan Allah ko ba za ta ƙara ba? Ba za ta ƙara ba. Aƙalla an ɗauki wannan mataki. To sai gwamna a lokacin waccar gwamnatin, gwamna sai ya kira security meeting. Ni ba a kira ni meeting ɗin ba, kuma ni ne huɗubar. Saboda tsabar zalunci, aka tara wasu munafukai a gurin suke ba wa gwamna shawara duk yadda za a iya kama ni ya ɗaure ni. Amma ban taɓa yin magana ba sai yau saboda dalili. Amma wasu aminai na waɗanda na san sun sani, mun yi hirar da su. Allah ya saka Malam Taliyawa, shi tun da ya yi abin alheri a gurin dole zan kama sunan shi. A gurin ya fito ya gaya gwamnan wannan lokaci, ya ce wallahi in ka kuskura akan wannan ƙadiyar kace zaka kama wannan da kuke ganin sa kamar yaro, ko kalli gemunsa duk furfura ce, billahi lazi la ilaha illa huwa, kace zaka kama shi, wallahi zaka birkita wa kanka labari gaba ɗaya. A lokacin gwamna ya ce to shikenan, tunda matsala ta dawo haka, to a yi haƙuri, shi ma a je a bashi haƙuri. Ya ce a ya bawa Allah da Annabi haƙuri, ni ba ruwana. Wannan matsalar ta faru a garin nan, a nan Gombe State University abin ya faru. Akwai wata matsala ta tashi a Kashere nan, danne ta aka yi, ina da labarin matsalar. Akwai kuma wasu bayin Allah da suke tare da mu a wannan makaranta, Allah ya saka musu da alheri, su suka yi ta ƙoƙari sanda wannan fitinar ta kwanta. Amma an samu wata munafuka, ita ma ta zagi manzon Allah a nan cikin Federal University Kashere. Magana ta so ta tashi gaja gaja gaja, haka aka danne ta. To inda mu 'yan ta'adda ne, akwai wani arne da zai zauna a kewayen mu nan? Idan mu 'yan ta'adda ne, akwai wani arne da zai zauna a nan kewayen mu? To amma saboda tabbacin mu ba 'yan ta'adda ba ne, shi yasa ba ma kula kowa, ba ma taɓa kowa, kuma muke jawa al'ummar mu su zauna lafiya da kowa. Amma akwai red lines, you have to know. Akwai red lines, akwai wasu jajayen layuka na al'ummar musulmi wanda ba a taɓa wannan layi. In ku ka taɓa, wallahi duk abin da ya same ka, karka zarge mu, karka zarge su. Daga cikin irin wannan layukan akwai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba a taɓa shi. In dai za a taɓa uwata a gabana in gagara haƙuri, to ban ga dalilin da zai sa a taɓa manzon Allah na haƙura ba. Saboda haka waɗannan bayin Allah muna musu uzuri. An taɓa fiyayyen halitta a gabansu, sun ɗauki matakin da ya dace. Shine gaskiyar magana, shine gaskiyar magana. Saboda haka manyanmu da suka fito suna against waɗannan yara, ku ji tsoron Allah. Ba ku yi magana akan Deborah ba, amma kuna magana akan wanda suka yi ɗaukar mataki akan ta. Alhalin wa hum bada'ukum awwala marra. Allah da kansa ya gaya annabi cewa su suka fara muku a farko, don haka kuma yi da martani. Udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. Waɗanda aka zalunta, Allah ya ba su ilimi, ya ba su dama su ɗauki mataki. Saboda haka su suka fara, amma su ba a magana akan abin da suka yi, sai abin da aka ɗauka na mataki. Wannan wani irin zalunci ne, jama'a?